Dakarun sojoji na rundunar Operation Fansan Yamma sun yi nasarar fatattakar wasu 'yan bindiga da suka kai masu hari a Zamfara. Dakarun sojojin sun fatattaki 'yan bindigan ne bayan sun kai masu hari a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara. Fafatawar ta jawo an rasa rayukan sojoji guda biyu tare da raunata 'yan bindiga da dama. Majiyoyin tsaro sun tabbatar da cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 3:10 na rana a ranar Talata a kan hanyar Marabar Kyaware, unguwar Cida a yankin Tsafe. Sannan an ce harin na 'yan bindigan ya biyo bayan kisan da dakarun sojoji suka yi wa wani shahararren jagoran 'yan ta'adda mai suna Abu AK tare da wasu daga cikin mabiyansa a wani artabu da suka yi a yankin. Sannan sojoji suna kan aikin binciken ababen hawa lokacin da 'yan ta'addan da yawa suka kai masu kwanton ɓauna, amma dakarun sun nuna jarumta suka mai da martani cikin ƙarfi da hali, sannan suka tilastawa maharan tserewa ɗauke da raunukan harbi. Sannan abin takaicin sojoji biyu sun rasa rayukansu a yayin musayar wutar, kuma an ɗauki gawarwakinsu zuwa asibiti. Sannan an ce tuni aka tura ƙarin dakaru zuwa yankin tare da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro, inda aka ƙara tsaurara sintiri domin dawo da zaman lafiya a yankin. Majiyar ta kuma yaba da jarumta da ƙwarewar dakarun, tana mai tabbatar da cewa rundunar za ta ci gaba da gudanar da haɗin gwiwar ayyukan tsaro a faɗin jihar Zamfara domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma.